Muddan irin waɗanda dai suke mulkan mu a yau su ne za su ci gaba da mulkan mu, to ba yadda za a yawan mai mana amfani. Sai ran da aka samu mutanen da suka san ya kamata, mutanen da suke jin cewa 'yan Najeriya yadda suke ɗaukan 'yan Najeriya haka suke ɗaukan, yadda suke ɗaukan 'ya'yansu haka suke ɗaukan 'yan Najeriya. Suna ganin cewa, suna jin cewa Najeriya ta fi mishi, yana jin Najeriya ta fi mishi duk bukatunsa. To da lokacin ne za a fara samun ɗan ba. Amma muddin za a samu wayannan 'yan bin mata, 'yan ƙwaya, 'yan cocaine, 'yan giya, kun gane, 'yan mafiya su ne shugabanni, har abada Najeriya haka za ta gaba da zama. To shi yasa a wannan matakin kaga muke kwadaitarwa da kwadaituwa ma'abota addini su shiga wa su shiga siyasa. Ma'abota addini su shiga siyasa. Idan ma'abota addini sun shiga siyasa, duk lalacewansu sai kaga akwai abin da za su yi na alheri da suna da bambamci da wa'incan 'yan iska. Ko ba haka ba? To kaga dai a daidai nan gaban akwai magana da zan yi. Yanzu kaga ana ta cece ku ce Professor Isa Alifa Ibrahim Pantami ya fito takaran, tun dai ana tarara gefe da yanzu dai an fara maka ko? Yanzu fa yau ta fito fili ko? To mutane suna ta turo min sako ta WhatsApp, wai kai me ra'ayinka? Ba mu ji ka ce komai akai ba. Kai har da 'yan tatsina ma. To ni idan ina magana akan mutum, to ba na magana kan personal interest nawa. To maganar gaskiya kenan. Ko kuwa? Saboda ni na fahimci wasu suna magana ne akan personal interest nasu. Me na samu, me kuma na rasa, ko kuma a'a me aka amfana min, menene ba amfana min ba. Ko kun bayanci abin da kyau? Ba wai tunani na ka cancanta ko baka cancanta ba. Ko kun bayanci abin da kyau? Me aka amfana min ba shine ba. Ko da misali ni ba a mun komai ba, amma kuma miliyoyin al'umma za su samu ci gaba. To dan Allah an ci gaba ko ba ci gaba ba? Amma idan ka azurta ni, ka bani, miliyoyi suka shiga matsala, an ci gaba ko an ci gaba? To saboda haka wannan maganan ba wai ina yin ta wai da ba da ko matsayina ko kuma alaƙa ta da professor ba. Dan ni zan iya ce maka rabona da professor ina kusan shekara ne yanzu. Tun last azumi, yanzu ba ga azumi ya zo ba? To rabona da Professor Isa Ali Pantami tun last azumi. Bari gaya ma gaskiya. Bari ka tunanin ko akwai wata alaka da muke yi tsakaninmu da shi, babu. Dama alaka ta karatu ne. In ka gama da shi maganan addini ne. So amma bari in gaya muku, ko da malamin ɗarika ne ya fito ko, to sai na fi supporting nashi fiye da wa? Fiye da wani normal ɗan siyasan da shi ba addini ne dame shi ba, siyasar sa kawai ta dame shi. Ko kuma yanzu abin da kyau? To saboda haka kaga a nan Pantami dan mutum ne wanda yake dan adam ne, yana daidai yana kuskure. Amma dukka tattara kuskuren shi waje ɗaya, baya neman mata. Da yake nan baya shan giya, baya mafiya. Haka ne? Baya club. Haka ne? Baya harkokin mawaka. Baya da karuwai da yake ɗaukan motoci ya ba su. Ko kun bai ci wani abin da kyau? To ko iya wannan yana da nagarta a nan ko baya da shi, ko da yana da kurakurai, ai ba na ce baya da kurakurai ba, dan adam ne yana da nashi kurakuran. So amma kwatanta kurakuran da kuma su waɗanda suke mulkan mu a yau da nashi kurakuran, wanne yafi? Kuma wannan magana nake na adalci, kuma wannan maganar da nake yi ba na har a cikin raina ba na yi dan in kunsanci wani ko dan in samu wani abu a wajen wani. Ina yi ne tsakanina ga Allah, kuma wala ko akan wani malamin ɗariƙa ne zan yi wannan magana. Saboda duk yadda kake ganin mutum wanda ya raba addini, Wanda kuma ya san addini, ya san Allah, sai kaga canji fiye da abin da kake tsammani. So haka sai mun yi haƙuri. In har kana so sai ya tsarkaka 100% ne sannan zai yi shugabanci, to sai dai a turo mala'iku. Yawwa, sai dai a turo mala'iku. Amma duk abin da ake ɗaukowa ya ce kaza a baya, ni ba kariya nake ba shi ba. Kowa ma zai iya magana ya canza, saboda ba Allah ba ne kai. Ko Allah ma yana da annasikh wal mansukh, ma nasakh min ayatin aw nunsiha ko. Amma wannan maganan ba ina yin ta ba ne ko dan alaka ta da shi, kamar yadda na gaya muku kusan shekara kenan rabona da shi tun azumin bara, saboda ina nan ina sha'ani na, ina harkokina. Amma na sani akwai mutane da dama da suke da matsala da shi. So amma matsala ce wanda yake tsakanin ne, personal interest ne ko wani abu ne da yake tsakanin su da su. Akwai mutane da dama ni na sani. So amma a irin lalacewan shugabanninmu na yau, ire-iren su su fito din ya fara heri fiye da wa. Yanzu nan Sokoto ne fa aka fito yanzu, ko jiya jiya nan nake gani wata yar TikTok, kana ganin ta kaga karuwa. Kai ba ma wai kaga karuwa ba, baki da baki ta bayyana ita karuwa ce. Tana da shago a Kano, tana da waye. Sai aka bayyana cewa wani makusancin gwamna ya bata kyautan mota da kyautan shago a jihar Sokoto. Sai gwamnatin Sokoto ta fito ta yi sauri ta yi magana, saboda ka a zargi cewa gwamnatin ne ta bata. Sai ta ce wai ita ba ta da alaka da abin da aka bata na mota da kuma wa ta ita gwamnatin Sokoto ta nesanta kanta. To amma dai kaga ba rami, me ka maganar rami? Kuma ya aka yi magana ta yi sauri ta fito a haka? Amma dai mota an bata da kyautan shago, kuma karuwa ce. Yes, ba wai ina magana cewa karo, a'a, baki da baki ta faɗa cewa an ce za ta yi aure. To in ta yi aure, ya za ta yi da kwastomominta? Da baki da baki take cewa ita ta gaji, tana ta kama hotel, ta ko ta sai gida ne ko ta kama hotel saboda wai saurayinta da yake zuwa. Ba fa aure suka yi ba. To yanzu wannan in ba karuwanci ba, me yi? Wa'innan fa da kake ganin su a wajajen 'yan siyasa nan lalatattu sun fi malamai 1000.